Yauwa, na zo kan wanda na ce zan ba ku addu'a. Na samun takardar zaman ɗan ƙasa ko kuma visa irin su haka dai ka je wurin da ba ƙasanku ba, kana neman yanda za ka yi aiki ba tare da kana cikin fargaba ba. Allah ya taimaka maka. Ga sirrin nan da zan faɗa, ku ɗauka ku gwada. Ba ku ba ni komai ba, sannan ba na son naku, don Allah zan bayar. Sirrin da aka ce Bismillah, Halimatun, Humatun, wa fifiliha wa misliha. Kafa 1000 kowane dare ka tofa a ruwa, ka sha, ka shafe jikinka. Na baka kwana 41. Mai gida, kafin in baka sai da na fara jarrabawa, sai da na yi wa mutane. Wannan in tofa maka a ruwa in baka, zaka bani kuɗi da yawa. Ga sirrin kuma na ba da shi kyauta. Mutane suna kama ne ba iri ɗaya ba. Akwai wanda Allah ya halicce su don su zo su yi wani abu ne a duniya. Yakan cire musu hassada a ransu, saboda inda hassadan ba za su iya yin wani abu ba. To ire-iren mutanen ba za su iya yin hassada ba sai sun fitar. Ka gane? Wani yanzu idan ya ji maganganun da nake yi a TikTok zai yi mamaki, saboda zai ga malinta sirri ne. Bari yiwu ka gaya mutum sirri abin da kake aiki da shi ba, bai kamata ba. Don in ka faɗa su ma za su je su yi, za su daina zuwa. Ƙaryan ka ne. In Allah zai baka ba zai taɓa tambayan ka ba. Sannan zai kashe ka ba sai ya yi shawara da kai ba. In zai rayar da kai ba sai ya yi shawara da kai ba. Allah babu ruwan shi, shine fa'alu lima yuridu. Abin da ya ga dama zai yi. Halimatun humatun wa fifiliha wa misliha. Kafa 1000 a ruwa. Sannan wannan sirrin da na bayar yanzu, idan na mace ta karanta a ruwa, mijinki ya sha shi kenan. Ke da shi ce ku ce babu, an shirya. Idan kin karanta a ruwa, kin karanta a ruwa, kin nema gelan guza, kika saka a ruwan sai kika yayyafa filin gidan. Mutanen gidan za su zamo ne zuciya ɗaya. Ba wanda zai cuci wani ko a masana'antanka. In ka karanta wannan, ka yayyafa ruwan a masana'antar waɗanda suke maka ciniki, ba wanda zai ɗauki kuɗinka naira, ba wanda zai cuce ka. Wanda ya zo siyan kaya wurinka ma ba zai cuce ka. Ni na faɗa, ku ɗauka. Allah ya sa mu dace. Suna nan da yawa fa. Ina fatan kowa ya ji sirrikan nan na bayar. Kar ka kira ni a waya. Kar ka yi min magana WhatsApp. Ka riƙe kuɗinka. Wanda nake wa wannan magana sun san kansu. Wanda bai yarda da kanshi ba, mene ne zai mara aiki? Babu. Allah ya sa mu dace. Sirrin shine Halimatun Humatun wa Fifiliha wa Misliha. Kafa 1000. Sirrin nan babban sirri ne. Idan mace ta karanta kafa bakwai a tsintsiya, kika tofa jikin tsintsiya, kika share gidanki. Amma babu kyau fa. Saboda mijinki dai ba zai shigar miki da kishiya a wannan gidan ba, sai dai ya kai wani gida. Namiji idan ka karanta wannan sirrin a jikin wannan bireziya ko ake cewa, in kin karanta sau 14 a jikin bireziya, idan matanka ta sa a jikinta, mutuwa ne zai raba ka da ita. Ba za ta taɓa yarda da wani namiji ba. Za ta ga wani namiji namiji. Ra'ayinta ma ba zai canju ba, a kanka kai kaɗai ne. Ina ga wannan yana da amfani. Ku ɗauka ku yi. Halimatun humatun wa fifiliha wa misliha. Idan za ka je neman bashi a gun mutum ko kuma za ka je mutum ya karɓe ka, ka karanta jikin goro sau ɗaya ka tofa ka cinye goro. Ka je ka gani. Kai ma za ka yi mamaki. Duk maganar da ka faɗa mutum zai ce eh zan yi. Akwai babban abu a ciki wanda bana son faɗa saboda waƴansu za su iya ɗauka su yi ɓarna da shi. In yana da yanayi yanzu idan ka karanta ka kira mutum zai amsa, in ya amsa za ka ce bani abun hannunka, zai baka. Bayan minti 30 hankalin shi zai dawo kansa. Ka gani? To ai wannan zalunci ne, ba zan bayar.
Abun da suke da amfani nake so in bayar saboda me yasa? Saboda a samu walwala. Ba don kuɗinka ba, ko mutuncinka ba, ko a yi min followers ko liking, me ruwana da wayannan. Ba su ne a gabana ba, don Allah nake. Idan ka yarda ka yi, idan ba ka yarda ba ka bar shi. Kar ka yi koyi ka kalle ni. Ba hanyarka ba ne. Sirrin da na ba ka shine abun da za ka yi. Ni kaza ne, ni kaza ne, wannan daga Ubangiji ne. Sirrin nan da nake bayarwa da ba ka jin daɗinsa, gwara ma ka yi shiru kar hawan jini ya kashe ka. Ubangijin da ya ba ni mission nan shi kaɗai ne zai iya dakatar. Ba kai ba, ba waninka ba. Fatan alkhairi. Zan zo in bayar da wani sirri kuma nan gaba na ban al'ajabi, in Allah ya yarda.